Ibn Harmalata, wani Bayahude yake yanzu suka zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka same su. Hadisin da Ikrimatu an Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas qala lamma qadima ala Najran min an-nasara ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam atatuhum ahbarul yahudi fatanaza'u inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqala Rafi ibn Harmalata ma antum ala shay'in. Rafi ibn Harmalata malami ne cikin Yahudawa, sai suka zo suka samu su abun nan Nasara Nashrana, wadda mun san tarihi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauke su a cikin masallacinsa na Madina. Sai ka cewa ma antum ala shay'in wa kafara bi Isa wal Injila. Yace ku ba ku kasance kuna kan gaskiya ba, don kun karyata Annabi Isa kuma kun karyata Linjila, littafin Annabi Isa ya zo da shi. Wa qala min ahli Najran min an-nasara. Sannan sai wasu sashi daga cikin su mutanen Najrana, su Kristoci da suka zo daga wannan Najrana din, lil Yahudi ma antum ala shay'in wa jahadu nubuwata Musa wa kafaru bit Taurata. Suka ce a kuma ai ba ku kan gaskiya, kun karyata Taura sannan kuma kun karyata da duk abin da Annabi Musa alaihi salam ya zo da su. Fa anzalallahu fi zalika min qawlihi ma, sai Allah ya saukar da sanadiyan wannan jayayya din nasu, argument da suka riƙa yi tsakaninsu, sai Allah ya saukar da wannan aya: qalatil yahudu laysat nasara ala shay'in wa qalatil nasara laysat yahudu ala shay'in wa hum yatluna alkitaba wa alhali hum sudinna. Wannan wawu ne, wawul hali. Hum yatluna, suna karantawa, alkitaba, littafi. Qala inna qila yatlu fi kitabihim tasdiqan min kufri bihim an yakfuru alyahuda bi Isa wa indahum tawrata. Sannan su Yahudu suna riƙe da littafinsu, suna ƙaryata da duk bayanin da Kirista suke yi na Injila. Su suna gaskanta littafinsu, suna nuna cewa littafinsu da suke da shi ɗin nan shine na Attaura, shine littafi na Allah. Sannan su kuma Kirista suna gaskanta annabcin Annabi Isa alaihi salam da kuma littafin da shi Annabi Isa alaihi salam ya zo da shi. Sannan kuma su kafin abun ta sauya, su Kirista suna gaskanta Attaura, suna gaskanta Attaura. Sannan wasu sashi daga cikin Yahudawa din su ma suna gaskanta Injila din. Wasu kuma daga cikinsu don son bukatansu da son ɗaukaka suna gani idan suka bi annabi abun suka bi karantarwa littafi ko addini na Annabi Isa alaihi salam wanda ya zo da shi, tamkar sun rusa matsayinsu da wasu abubuwa da suke samu. Akwai abun da malamai suke cewa, ko yanzu ana amfani da shi, wai kalaf tura. Idan malamai suka yi magana suka haɗu akan kalma guda ɗaya, wai in kana so a sanka sai ka kaushe, sai ka bar saɓani. Watakila malamai sun kai mutum 50 duka sun tafi akan wannan ƙauli ne, kamar yadda Zamakhshari da aka zo maganar Jibrilu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi Jibrilu. Zamakhshari shi da ya zo wannan wuri sai ya ce a Jibrilu ya fi manzo Allah. Shi kada ya zama shazi akan wannan magana ne. To sai ya zama har yanzu ana maimaita maganarsa, shine yake kira kalaf tura. Wannan ka'ida ne na malamai.
Yanzu littafinsa yana nan?
Na?
Shi Zamakhshari, wannan littafin da ya rubuta yana nan ana amfani da
Ana amfani da shi. Malamin nahu ne ya karma kalla, ya san nahu na fitan hankali ma na keshe reni. Idan ka karanta littafin da tafsirinsa ba abun da yake ciki illa nahawu.
Wato mulayi samami ne.
Yana da nahawu ƙwarai da gaske shi Zamakhshari. Idan kana karanta littafinsa za ka samu yawan ayoyin Qur'ani lirabin su yake, yana lirabin ayoyi. Idan ko da wau ne ya zo a magana ko alifu ya zo a magana, sai ya faɗi me ya kawo shi, wadda babu da wannan lokaci din. Yawanci malamai suna karanta kamar littafin Abdullahi Gwandu ne. Littafin Abdullahi Gwandu tafsirinsa tafsiri ne na ilimi wadda ana yin tafsiri da shi, amma malamai akewa. Malamai akewa don abun da yasa yana kawo lungan Larabci, sannan yana kawo nahawun Larabci a littafin din. Duk ayan Qur'ani sai ya yi lirabinta, wanda kuma idan ka iya shi ya fi daɗi ma, ya fi daɗi. Don akwai bayanai da yawa da wani wurin din baraka yi su ba, sai dai kawai ka bi shi sama sama ka wuce ne. Zamakhshari yana da littafi ƙwarai da gaske, malamin nahu ne. Faqalatil yahudu laysat nasara ala shay'in faqalatil nasara Yahudu ala shay'in, suna gaggaya junansu wannan kalmomin din. Kazalika qala allazina la ya'lamuna min qawlihim. Sannan haka kuma shi Allah subhanahu wata'ala yana ƙara tabbatar mana da cewa abinda suka faɗa din kuma sun kasance su ala shay'in wa hum yatluna alkitaba, fa suna karanta littafi. Kazalika qala allazina la ya'lamuna misla qawlihim. Haka kuma wayanda ba su wannan ba, la ya'lamuna, ba su ba, misla qawlihim qala Allah wallahu, suna cewa ya hukumu bainakum yawmal qiyamati. Allah subhanahu wataala zai yi hukunci a tsakankanin su, zai bayyana da gaskiya wanda suke kan gaskiya ran tashi alkiyama, fi ma kanu fihim yaktalifuna, akan abun da suke yin jayayya a tsakankanin su. Na.
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان له أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا الخائفين ولهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. ومن أظلم, Ubangiji kana ta waye ya fi zalunci? Wanda ya fi zalunci, ba wanda ya fi zalunci kamar mutumin da zai hana ambaci Allah, ma'ana a shiga masallaci a yi sallah, a yi ibada, yadda su Larabawan Makka suka hana manzo.